Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 26. A hankali ya shirya shiga shafa bayansa yana kwantar mai da hankali. Murmushinsa mai nauyi da ke shimfiɗa kan fuskarsa tana yana da faɗaɗa. Wanda ya riga ya rikice a cikin yanayin tsantsar tausayi da mugun ƙaunar Imad ɗin da ya kama masa zuciya. Da murmushi a kan fuskarsa ya ɗago suna haɗe ido ya yi saurin ciro hanki ya shiga share masa idanunsa da suke hawayen da suke ƙoƙarin fita da suka maƙale. A marairaice Imad ya ɗago yana kallon sa ya ce, "Ya Sheikh, to me yasa ba za mu bi ma Rufaida haƙƙinta ba?" Ya riƙo hannunsa gamgam cikin azabar shauƙi da son nuna gaskiyarsa ya ce, "Na yi alƙawari insha Allahu zan kare ta da duka ƙarfina." A take ya Sheikh ya daɗa riƙo hannunsa shi ma cikin nuna masa tsantsar damuwarsa da tsoronsa ya ce, "Na san za ka iya, na san za ka iya Imad. Ban taɓa jin kasawarka akan komai ba, amma ya kamata hakan ya zama da tunani a ciki. Ni ne mutum na farko da zan so in tabbatar da adalci akan wayanda suka cutar da Rufaida. ‘Yata ce." Sai ya ɗan yi shiru tare da juya kallonsa cikin ɗakin da take kwance. Da ya hango ta daga can sai da ya ji idanunsa sun ƙara cikewa da hawaye. Zuciyarsa ma ta shiga masa ciwo da zafi. A hankali ya ce, "Imad, kalle ta mana, yarinya ce ƙarama. Kuma ga ta da kyakkyawa, na san tabbas ga ta kyakkyawa, kuma na san tabbas tana da mafarkai. Ɗan uwana bai san me yake yi ba a rayuwarsa, duhun jahilci ya mamaye shi, ya hallaka shi. Ko da ma a ce mun nema mata ‘yanci, ba wani wanda zai ji tausayinta. Shi ma kuma ba zai ji tausayinta ba. Don tun ɗazu yake ta cewa wai maganinta, don Allah ta yaya hakan zai faru? A gabana fa yake zarginta, bai ma damu da yanayin da take ciki ba." Cikin tsantsar mamaki da razana Imad ya ce, "Me?" Ya shirya kada kansa bai ƙara cewa uffam ba, can ya ɗago idanunsa ya jefa su cikin na Imad da tuntuni sun sauya kala ya ce, "Gaskiyar mama ne da ta ce ba zan iya da jahilcin Yaya Bukar ba. Shi mutum ne wanda baya ganin gaskiya, ko ya ganta ma baya aminta da ita. Ya zaɓi girman kansa kawai. Ba na ganin akwai wani amfanin sake maimaita masa abubuwan da ya zo nan ya sani. Ya riga ya cuci yarinya, ya tarwatsa mata farin cikin rayuwarta. Imad, in har ina da cikakken iko da zan roƙe ka da sunan Allah, ku yi abin da ya dace a rabu da waɗannan mutane, a rabu da su lafiya, kawai kar mu sake sata a cikin wani matsalar. Mu yi ƙoƙarin yin kes ɗin nan a ɓoye, yadda ko da 'yan jarida ma ba za su ji ƙarshen labarin ba." Wani shiru Imad ya cikin yanayin tunani, can kuma ya juya ya kalli Rufaida. Ya fi minti 5 bai ɗauke idanunsa a kanta ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya cusa hannunsa duka cikin aljihunsa sannan ya ja ya ce, "Bayan mahaifina ba ni da wani uba sama da kai. Zan so in yi maka dukkan abin da ka ambata. Amma zan yi ƙoƙari. Amma fa ku sani, in har ba a ɗauki kyakkyawan mataki akan duk wanda yake da hannu akan kes ɗin nan ba, ni zan ɗauka da kaina ta wani hanya na daban." A ɗan razane ya shirya ɗago cikin tsawatar masa ya ce, "Ya isa haka. Na ce ka fita ka cire hannunka daga cikin wani abu na rashin gaskiya a kes ɗin nan. Na ce ka rabu da su ko?" Ya ce, "Ya Sheikh, ba zan ƙyale su ba, alƙawari ne mata. In kuma ka ce in bar su na saɓa mata alƙawari." Ya sake kallon ya Sheikh ya ce, "Waɗannan 'yan iskar mutanen dole su biya abin da suka yi. Sannan daga kanta mahaifinta ba zai ƙara maimaita abin da yake yi ba." Rintse ido ya ce ya yi ya ce, "Imad, Wai me yasa ba ka ji? Ya ce, ya Sheikh, wallahi na ji ka. Kawai ina faɗa maka ne don kar wata rana ka ga wani abu ya sauya ka sha mamaki. Tunda familin mu ina ba wa wani case ɗin muhimmanci ma, balle kuma a familin mu haka, don haka ka ƙyale ni, ni zan ji da komai. A mugun tsawace ya Sheikh ya ce, ya isa haka Imad, kar ka sake ka yi abin da doka ba ta sa ka ba. Kana son ka sa rayuwarka a cikin matsala ne a banza saboda ka saba yin hakan ko? To baka isa ba wallahi. Ya ce, ya Sheikh, don Allah ka fuskance ni. Wani kallo ya masa ya ce, ba wannan karan ba. Imad, ni na san me yasa na ce maka haka, saboda shi ɗan uwana ne. Cewa da aka yi ɗan uwansa sai harzuƙa Imad sosai, a zafafe ya ce, ni kuwa na kasa yadda da haka. Wai ɗan uwanka ne shi ne yake aikata duka waɗannan abubuwan. Shi ne ban san me yasa kake so a ƙyale shi a banza ba fa. Inda an bi tanawa da tuni an ƙulle shi saboda bai cancanci ya zama mahaifi ba. Cike da takatarwa ya ce, na sani bai cancanci komai ba, amma bana jin kai ko wani yana da ikon da zai samar da abin da Allah ya riga ya ɓatar ba. Don haka ka ƙyale shi. Zai ƙara yin magana ya dakatar da shi ya ce, in ka san za ka ƙara yin wani abu a gaba ka sanar da ni tun wuri Imad. Ina da buƙatar sanin cewa ban isa da kai ba. Sunkuyar da kansa ƙasa kawai yana mai sauƙi zafin fushinsa a iska. Shi kenan kawai da an gama magana an tafi gida sai a ƙyale masu laifi kenan. Ya shirya juyo yana kallon sa cikin tattaro makansa nutsuwa ya ce, ni ban ce maka haka ba. Abin da muke so shine kawai ka sauƙaƙa case ɗin tsakaninka da gwamnati. Ina son waɗannan 'yan Bulgaria ɗin su fita daga cikin lamarin nan. Shi kuma ya Bukar zan bar case ɗinsa ne a hannun Sheikh Zainuddin. Maybe abokinka Asad shi zai ɗauki komai tunda matarsa Nadira tana da babban alaƙa da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Ina son ka kwantar da hankalinka ka ƙyale su da shi. A hankali za su dinga bibiyar lamuran da har sai an cimma abin da ake so a cimma a kansa. Ni in na ɗauki mataki a kansa da kaina mahaifiyata ba za ta ji daɗi ba. Ta sai a zo alaƙar tamu ta lalace, mu kuma mun cutar da ita. Kai kuma ba na so in ji ko in gani cewa kana tsoma bakinka a cikin issues irin waɗannan, kuma na yi muku katangar ƙarfe dukanku da shiga shirginsa. Duk lokacin da case ɗin nan ya ƙare za mu tafi gida. Ina fatan ka ji duk abin da na gaya maka. Bai wani ja ba ya ce, na ji. Jiyowarsa ke da wuya sai ya hange ta tana faman mai da kanta filo da alamar tana jin dukkan abin da suke tattaunawa. Cikin sauri ya ɗauke kansa daga wajen ya ci gaba da sauraron Yashek da ke ta faman bashi dalili. Wani iri ya dinga ji a ransa game da faruwar komai, don wannan buƙatun nasu ba ƙaramin takura shi ta yi ba. Daga nan bai ƙara zuwa kusa da Rufaida ba, ya fara shirye-shiryen shiga kotu. Ya ƙyale ya Sheikh da Dr. Mehra da ya Malam tare da Rufaida, tunda ta ga komi ya sauya ta fahimci fushi da rashin shigowarsa. Wanda tuntuna ranta ta riga da ta yafe mai. Imad shi ne mutum na farko a rayuwarta da ta ji zuciyarta ya amince da shi kai tsaye. Babu shakka ko tantama akan sabuwar alaƙarsu. A duk sanda ta zauna banda baƙaƙen maganganun mahaifinta, babu abin da yake damun zuciyarta. Amma daga ta tuno da ƙoƙarin Imad da yadda yake ya ɗauki lamarin rayuwarta da mahimmanci a rayuwarsa, sai ta ji sanyi sosai yana mamaye ta. Wani matsayi na musamman ta bashi a ranta, tana masa kallon tamkar ɗan uwanta na jini. Daga ɓangare guda kuwa Imad sai ya zamto shiru, bai cika son yin magana ba, saboda bai son zuciyarsa ta ɗebe shi ya kwafsa, don ya lura kwata-kwata baya iya daurewa su zauna inuwa ɗaya da ya malam, wanda har yau bai taɓa gaishe shi ba. Shi kuwa ya malam tamkar hoto haka yake, don bai san duk abin da yake tafiya ba. Ko da an yi masa bayani sai dai rai ya ɓaci. Shi dai ransa a harzuƙe yake matuƙa da aka ɗebo shi aka kawo shi garin arna ana saka shi yana aikata abubuwa kala-kala.
Wanda ba su gamshe shi ba. In abin ya harzuƙa shi haka zai ta kwaza ma Rufaida kwarwa yana ɗora mata laifi akan komai. Wani lokacin har ta yi ta kuka, wani bin ya Sheikh sai ya ɓata ransa ya dakatar da shi da baƙaƙen maganganu. A hakan ma yakan masa shiru ne sabida shawarar da su Dr. Mera suka bashi akan ya danne zuciyar shi kawai ya daina kula shi, wanda hakan ba ƙaramin ƙona masa rai yake ba. Ɓangaren Hajiya Mama kuwa, banda roƙon Allah da neman taimakon gaggawa da abin da suke ta yi da ita da Umma Hadiza. Yau ne ranar da Hajiya Gwaggo za su wuce Abuja, don haka ta zuwa side ɗinsu tare da Umma Hadiza, wacce already Hajiya Jasmine ta tsakura musu labarin abin da yake afkuwa tun safiyar jiya da ba sa nan. Sai dai a duk labarin da ta bayar ba ta iya buɗe musu komai ba, ta gaggaya musu sama-sama da main point ɗin case ɗin na cewa ana case da Rufaida ne akan cewa ta kashe mijinta har an zo an tafi da mahaifinta ya malam. Daga nan dai bata ƙara buɗe musu wani magana ba sabida warning ɗin da ya Sheikh ya yi, ya ce kar su baza zancen a cikin gida har a jiyo shi a waje. A wajen cin dinner jiyan ta faɗa, don haka a cikin ahalin gidan babu wanda bai ji, kuma a cikinsu babu wanda bai tofa albarkacin bakinsa ba, musamman ma Hajiya Adada da ta ruɗe matuƙa, sai ƙaƙale-ƙaƙalen magana suke ta yi da ita da Hajiya Gwaggo da Aina'u da Shukura. Shukura ce kan gaba wajen bayyana musu cewa ai auren dole aka yi mata, hala shi yasa ta kashe shi. Da ke babu Hajiya Mama da Mufrad a tebul ɗin ya sa suka dinga ƙaƙale-ƙaƙalen zancen. Hajiya Jasmine tana jin su bata ce musu uffam ba, duk a tunaninta in ya shirya dawo ai za su ji kan komai. Gulma da barbaɗe-barbaɗen tsegumi haka ya ciki gidan, Nazili ko haushi take ji da aka ce, sabida haka ne sa Uncle Imad ɗinta bai dawo ba, inda an bi nata da tuni an yanke alaƙar zumunci da gidan ya malam, don ana ta ra'ayin ya malam da ahalinsa ba su yi kalar wanda za su haɗa zuri'a da su ba. A ganinta su mutane masu ƙarancin ilimi da wayewa, so babu abin da za su ƙare su da shi na alheri sai dai na zub da mutunci. Da ke bata cika son mita ba ya sa tana gama faɗar ra'ayinta ta kama hanya ta wuce ɗakin ta ta bacci. Shukura kuwa da ita ta ƙarƙare zancen ta yi kane-kane a cikin manya, sai daɗa zafafa magana take da hasashenta munana. Da hasashenta munana. Aina'u kuwa 'yar neman gindin zama, ita kawai takan tsoma baki ne don su Hajiya Adada su san ana yi da ita. Washe gari da sassafe kowa ya shirya cikin farin ciki, musamman ma Aina'u da ta samu cikakken amincewar Mufrad akan tahowa da Zara gidansu na can da ta ce za ta yi, shi yasa duk busy ɗin da yake bai wani ɗaga mata hankali ba. Suna gefe suna ta murna da ƙanwarta Zara akan plan ɗinsu da suke ta faman shiryawa. Bayan ficewar Shukura daga sashen Hajiya Mama bai fi da minti 30 ba suka dawo, shi ne suka tarkato dukkan su ka shigo main house don yi musu bankwana. Cike da ladabi da mutuntawa Umma Hadiza ta rusuna ta gaishe su. A lokacin 'ya'yan gidan babu wanda ya gaishe ta, bari ma su mata kallon tausayi. Haka ta daure tana jin duk wani maganar da suke yaɓa mata game da case ɗin. Hajiya Mama ce ta shiga fahimtar da su, tana gaya musu cewa ai ba laifin Rufaidar ba ne. Mijin nata ne yake so ya kashe ta da bindigar, ita kuma sai ta danna a cikinsa ta ba da saninta ba. Babu laifin wasu sun ɗan fahimce su, amma still wasu ba su gamsu ba. Duk da dama a rashin fahimta ne suka yi ta maganganun, amma tabbas maganganunsu ya taɓa Umma Hadiza a zuciyarta, don tana komawa sashen Hajiya Mama babu abin da ta riƙa zubdawa sai hawaye. Alhalin su ma abin bai wani ɗaga su ba, kawai dai saboda kushe lamarin mutum da nuna sun san komi shi ne suke yawan ƙin sassauta ma wanda yake ƙasa da su. Mufrad ne ya sa aka yi musu komai har jirgin su ya lola zuwa garin Abuja.
Hajiya Gwaggo da Hajiya Adada sai Aina'u da Zara da kuma sauran yaran gidan. Sai a washe gari Hajiya Jasmine ita ma ta shirya ta biyo su, jin labarin cewa komi ya kammalu ya shirya tabbatar mata da cewa gobe ma za su dawo. Kafin ta wuce sai da ta sanar da su Umma Hadiza yadda suka yi, wanda ya jefa su cikin farin ciki da godiyar Allah. Sai dai a cikin zulumi da fargabar gamuwarsu da Rufaida suka kwana. Daga ta ɓangaren su Imad babu ɓata lokaci aka shiga kotu aka sallami komai. Aka ɗan rurrufe kes ɗin, aka ɗebi hukunci aka laƙa ma Alhaji Bature wanda tuntuni an san baya duniyar. Aka kuma yi rufe kes ɗin Rufaida da cewar kisar da ta yi don ta kare kanta. Shi kuma ya malam aka miƙa fayil ɗin kes ɗin shi ga barista Asad. Daga nan aka ɗora sabon bincike a kansa, musamman game da lamarin 'ya'yansa. Sanadiyar kes ɗin Rufaida auren dadarta Suhani ya tarwatse, don tun ranar da aka baza zancen Alhaji Okene ya saki matayensa duka ya tsere ya bar ƙasar, amma sam ba a san inda yake ba. Babu wani ɓata lokaci ana kammala kes ɗin suka hau shiri ƙarfe 4:30 da ya malam da ya Sheikh da Rufaida suka bi jirgin da zai kai su Kano. Shi kuma Imad da Dr. Mera suka bi ta private plane ɗin Mufrad ya aiko aka yi da su Abuja kai tsaye. Ƙarfe 8 na dare daidai jirgin su ya sauka airport ɗin Aminu Kano. Cikin minti 40 aka gama clearing ɗinsu suka ɗau hanyar fitowa waje su ukun a tare. Kafin nan tuntuni direba ya zo da wani mahaukaciyar Land Cruiser Jeep tana fake tana jiran su. Suna isowa direba ya buɗe musu ƙofa don su shiga. Rufaida ce a baya tare da kawunta Yashir, wanda tun shigar su banda nasiha da wa'azi masu shiga jiki babu abin da yake mata. A hankali yake bi da ita yana aikin lallaɓarta cikin sanya kwantar mata da hankali. Shi ko ya malam tsayuwarsa ya a waje bai ma yi wa motar kallo ɗaya ba. A nan bakin airport ɗin ya dakata har sai da ya sami a daidaita sahu sannan ya tare shi ya shiga zaune a bayan a daidaita sahun. Ya buga wani uban tagumin takaici da izza ta girman kai, fuskarsa a wata murtuke. Mita da bambami kawai yake a kansa don tamkar zai yi hauka ya zauce a kayan rinƙa a can har kayan rinƙa ashar can ƙasan zuciyar shi. Bakin cikin bin umarnin mahaifiyarsa da ta ce masa marmaza ya biyo Zaidu dukansu su same ta a gida, shi yake so ya hallaka shi, shi Allah ya sawwaƙe masa ma ya shiga motar Zaidu bari ma ya haɗa ƙafa da su. In ban da ɓacin rai da ƙonan zuciya babu abin da yake ji a zuciyarsa. Haka har suka isa ƙofar gidan ya malam bai ce wa kowa uffam ba. Wani faɗi yake yana tsikarar haƙwaransa da ‘yar tsinke, yana takunsa mai cike da nuna alfahari da kansa da yake, yana hura hancinsa cikin tsantsar yanayin bunƙasa. Mai gadi ne ya buɗe gate suka shigo ciki, still bai ɗaga idanu ya kalle su ba, ya sallami mai adaidaita sashen mahaifiyarsa ya wuce direct, sai da ya wani bangaje labulen ya shigo har tsakar katafaren falon sannan ya doka wata mahaukaciyar sallama da sautinsa kaɗai ya isa ya ganar da kai tsananin jahilcin da yake kan halittar da ya shigo. A lokacin Hajiya Mama tana cikin bayi tana fitsari bata fito ba. Umma Hadiza da ke karatun Alƙur'ani a kan sallaya ita ta soma tsinkayo sautin muryarsa. Ƙirjinta ne ya bugu ta miƙe tsaye a gaggauce. Can ya isa har bakin ƙofar ta buɗe a hankali. Ta daɗa kasa kunnuwanta jin muryar ya malam ɗin ƙarara ya sa ta juyo cikin sauri ƙofar bayi ta je ta ɗan tsaya cikin rasa abin da za ta yi. Can ta ce, "Hajiya Mama, kamar fa muryar ya malam nake ji." Maganar kawai ta yi ɗan birkice don ba ta da cikakken sanin cewa ko ma an ji ta. Sharaf sai ga Hajiya Maman ta fito diris a gabanta kamar wata fatalwa.
A mugun hargitse ta fito tare da zaninta a hannunta da alamar ko gama kimtsawa ma bata yi ba. Ganin daga ita sai 'yar wanda waya ya sa Umma Hadiza sauke kanta ƙasa. Ita kuwa sai hamdala take tana ƙoƙarin ɗaura zaninta. Cikin sauri ta ce, "Wuce mu je da sauri Rufaidar mu ta dawo. Alhamdulillah ala kulli hal, Allah na gode maka." Sai kuma ta ɓarke da wani kuka. Jin hakan ya sa Umma Hadiza jin wani irin sanyi da sabon yanayin kwanciyar hankali a zuciyarta. Hawayen fargabar ganin 'yarta da suka cike mata idanunta already su suka soma gangarowa bisa kuncinta. Banda motsi babu abin da leɓɓanta yake na tsananin godewa Allah da ya nuna mata wannan awanni masu matuƙar muhimmanci a cikin shafukan rayuwarta. Yau ne ranar da za ta so sake ɗora idanunta a kan 'yarta Rufaida. Banda hailala da salati babu abin da take furtawa a cikin zuciyarta da bakinta. Cikin sauri Hajiya Mama ta wawushi hijabinta ta wuce gaba. Umma Hadiza na biye da ita a baya. A mugun rikici suka nufo falon. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.